أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, ‘yan uwa musulmi, duk abin da malamai suke gaya mana abubuwa ne wanda za su zame mana alkhairi a duniyarmu da lahiranmu. Shi kullum musulmi mumini ba addu'a ɗaya yake yi ba, kafiri ne yake yin addu'a guda ɗaya, rabbana atina fid duniya kawai. Shi ko mumini masallaci, rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Shi mumini bai da addu'a ɗaya kawai ba, ya samu a duniya lahira ko oho a'a. Kuma hadisi ya tabbata cewa mafi yawan addu'ar manzon Allah, Allahumma rabbana atina fid duniya hasanatan, ta zuwa ƙarshe. Jama'a, mun samu kanmu cikin wani matsanancin hali shekara 2 da suka gabata zuwa wannan shekara ta bana mun shiga uku. Mun samu kanmu cikin wani matsanancin hali wanda mai shekara 100 a baya bai san irinsa ba. Addinin musulunci ya sa mana dokoki, muna karyawa, muna zubarwa, muna abin da ran ya ga dama. Abin mamaki, corona ta jawo wani abu na sunkume da ake sawa nan, kowa sai da ya san shi a duniya. Amma abin mamaki, wani bai san farillan alwala ba shekara 1000 da wani abu. Amma a cikin 'yan watanni da ɗan lokutai kaɗan, kowa ya san hatsarin yin atishawa cikin jama'a, haccin sai ga mutane sun gudu. A miƙa hannu a gaisa an ƙi, sai dai a yi haka. Wanda nasi ya nuna idan ka miƙa wa ɗan uwanka hannu kuwa gaisa, kuka yi murna da juna, ba za ku saki hannu ba, Allah sai ya gafarta muku. Har ma akwai daɗin lada ga wanda ya fi sakin fuska. Sai da ta kai an hana mu, kuma muka hannu. Ba addini ba ne ya ce mu daina, a addini ya ce mu yi. Amma likita saboda sanin wani abu da ya sani ya koya, ya ce kar a haɗa hannun ma, mu ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin haɗuwar sahu a masallaci inda za a yi sallah. Haɗa ‘yan yatsu, haɗa kafaɗa. Ana gane mutuwar manyan mutane rigunansu daga nan kafaɗa, saboda matsatsa a gurin haɗuwar sahu, a matse juna. Sai da ta kai an hana mu haɗa sahun, an ce ka ba tsakaninka da ɗan uwanka a masallacin ma mita 2, yana can kana nan. Ina istawu wa atadilu, duk an ajiye shi gefe. Ba Allah ake tsoro ba, corona ita ake tsoro. ‘Yan uwa musulmi, mu duba mu ga matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa musulmi mumini, kuma summa amatahu fa aqbarahu, aka kai matsayin da uba zai mutu, ɗansa ba zai iya zuwa kusa da gawarsa ba balle ya taɓa, saboda me? Shi ma ta harbe shi. Yaya ake a gidan giya? Ya ake inda ake neman mata? Ya ake gurin caca? Yaya ake in za a yi zamba? Yaya ake in za a haɗa kai a yi cuta? Gawar babanka, gawar ɗanka, gawar matarka, an ce ka bar ma'aikata asibiti Za su sata a kabari da kansu, ko da kalmar shahada ko babu. ‘Yan uwa musulmi, wannan ba zai zame mana makaranta ba? Wannan ba zai zame mana makaranta ba? Inda muke gadara da shi, ɗakin Allah mai albarka, Makka, man da halahu kana aminan, duk wanda ya shiga nan gurin ya zama amintacce. Ko a da idan kura ta koro akuya daga dajin Makka, idan akuya ta gangaro harami sai kura ta koma. Sai da ta kai na gani a talabijin jikin Ka'aba akwai ran da na gani ko mutum ɗaya babu mai kewayawa, sai dai mala'ikun Allah, wannan ku ba mai hana su. Babu wani mala'ika da zai zo da umarnin Allah ƙasa nan duniya sai ya nemi izini ya yi ɗawafi ga ɗakin Allah. ‘Yan uwa, duka waɗannan abubuwa ta kai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kewaye Ka'abar ya gagara, har ma an kai matsayin an hana lasifikar ma, amma ce kai kowa ma ya sallah a gida. Kai shimfiɗin da suke cikin harami, na gina masallacin Abuja, na gina sauran masallatai. Shimfiɗar ma da take cikin masallaci an ce ita ma corona, kuma duk mun yadda, sai dai ka ƙi abin a zuciyarka amma ba a fili ba. Ƙur'anai da suke cikin harami na Makka ko Madina duk an kwashe su. Shimfiɗa da za a yi sai dai ka zo da taka dardumar, in kai sallah ka koma da taka gida. Jama'a, ba za mu ji tsoron Allah ba? Tanadin da Allah ya wa mugu a cikin kabari. Ya kamata mu yi shirin tafiya. Ka je ofishin passport, ka ga masu neman fita ƙasar waje, in sun gama sun samu, ka je ofishin likita, ka ga wanda za a yi ma allura na yellow card cewa lafiyar salau. Ka je banki ka ga inda ake karɓar guziri, idan ka yi biza za ka yi tafiya. Sannan ka je ka ga yadda ake biza, an yadda ƙasar da za ka ɗin, an yadda ka shiga. Sannan inda ka sauka akwai masauki, abin da ya kai ka je ka yi ka dawo. Amma tafiya lahira babu dawowa, tana buƙatar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗan uwa, idan duniya ta likitanci za ta ba mu doka mu karɓa, kuma mu yadda ko muna so ko ba ma so, to yaya dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala? Nawa ne muka yi tanadin shiga kabari? Shi sa da ce ku yi haƙuri, abin da malamai, ni ba malami ba ne, ni translator ne kawai. Malamai sun bari, ni na zo ina gaya muku. In an jima bayan na tashi, mai labari zai shigo ya ce muku ga labaran duniya, ya fara muku da Kano ko da Najeriya ko da wata ƙasa. Shi ma baya gurin, rubutawa aka aka bashi. To ni ma bana nan, rubutawa aka aka bari, iyayenmu suka kai mu, malamanmu suka kyautata mana, har za mu zo mu gaya mana. Muna tanadin samun abokin zama na ƙarshe. Bayan uwa da uba, ba ka da abokin zaman da ya wuce matarka ta aure. Mahaifi da mahaifiya sun ga tsiraicinka kana da ƙarancin shekaru. Matarka ta ga tsiraicinka kana da wayo da hankali. Matarka ta ga tsiraicinka kana da wayo da hankali. Ita ce rufin asirinka, abokiyar kwanciyarka, duk girmanka, duk mulkinka, sai ka ce hajiya ina jin yunwa. Irin yadda kake da kana ƙaramin yaro, mama yunwa nake ji. Matarka ce abokiyar zamanka a ɗaki, abokiyar zamanka a gado, abokiyar zamanka a kujera, abokiyar zamanka a abinci. Ta maka amfani. Waye abokin zamanka a kabari?
Lokacin da dubban mutane suka rako ka, dubban mutane suka rako ka, ko ɗaruruwan mutane suka rako ka, ko mutane biyar ko shida suka kawo ka. Da yawa akwai wanda za a kai kabari mutum huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ka ga ya samu 'yan tarba a kabari. Wani mutum 1000 su kai shi zai gamu da alatsi ne. Wani baƙo ne ma ba ɗan gari ba ne. Allah ya masa kyakkyawan masauki. Na ji wata baiwar Allah ta haifi ɗa, ta je ta jefar da ɗan. Allah bai sa kwanansa ya ƙare ba. Wasu bayin Allah suka gani suka ɗauko yaron. Ta samu labari cewa an ɗauko yaron. Ta je ta ce ita uwarsa ce, a bata ɗanta, ko ɗa ne ko ya, a midiya nake ji. Da muna kusa sai mu ce mata, ke uwa ba ki da laifi, shi abin da aka haifa ba shi da laifi. Ke da kika haihu tsakaninki da Allah, tafi ki yi istighfari maza, ki tuba ga Allah, riƙe ɗanki ko ‘yarki, ima tarbiyya, ima ta tarbiyya, sata a makaranta, sashi a makaranta. Tsakaninki ne da Allah, zina da kika yi. Wata ta zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullahi, na yi zina. Kai, wannan kalma a gaban Annabi mai ɗaci ce, mai wari, da ya kawar kansa. Ta sake matsowa ce, jiki in an kwan ki dawo. Ta dawo ta ce da ciki. Ya ce tafi ki haihu. Ta tafi ta haihu. Ya ce je ki reni yaron. Ta reni yaron. Wannan mata sahabiya ce, ta ga Annabi. To, ta dawo da yaro. Annabi cewa zai karɓi yaron, wani ya karɓa. Annabi ce a je a jefe ta. Aka je aka jefe ta, ta mutu. Manzo Allah ya ce a kawo mu ita mata sallah. Wai babbar magana. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ta yi zina, ta yi shege, kai mata sallah? Annabi ce Umar, ai ta tuba, ita ce fa ta kawo kanta, ba kamo ta aka yi ba. Ta yi tuban da da za a raba wa mutane irin na Madina 70 ya ishe su. Yan uwa musulmi, kada mu shiga tsakanin Allah da bawa. Malamai kiranmu suke yi, kamar yadda Allah yake kiranmu da Annabi, malamai wakilan manzon Allah ne. Aba Huraira yana yawo a cikin garin Madina, sai game da wata mace. Ta ce, Aba Huraira, ka tsarkake ni, ka wanke ni. Ta ce, mai kika yi? Ta ce, Aba Huraira, na yi zina. Ya ce, subhanallah, na yi ciki, na haihu, na kuma kashe ɗan. Ya ce, subhanallah, ba ki ina ba ke ba rahama. Sai ta faɗi ta suma. Aba Huraira ya wuce. Yana wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce, kai, bari in gaya Annabi. Ce, ya Rasulullahi, na ga wata mata ta ce ta yi zina, ta yi kaza, har ta yi kaza. Annabi ce, me kace mata? Ya ce, na ce ta hallaka. Ya ce, Abu Hurairah, kai ka hallaka. Ina inda Allah ke cewa illa man taba wa amana wa kaza kaza. Abu Hurairah sai tashi, sai shiga cikin gari Madina, ina cewa ina matan nan, ina mai kaza, ina aka samu a ce ga ta nan, je same ta, ce ki albishir, ki je ki istighfari, Allah zai gafarta miki. Tana da wata baiwa, ta faɗi cewa Allah sujada. Wannan baiwar ta ce, na bakki a don girman Allah, sadaka tafi, saboda farin cikin zan iya tsayawa gaban Allah ya mun gafara. Ina karuwa da ta ba kare ruwa ya sha, Allah ya mata gafara. Duk wannan zinar da ta yi tsakaninta ne da Allah, ina ruwanka? Allah yana shawara da kai? To ‘yan uwa, abubuwan da muke faruwa, kada mu kori mutane daga rahamar Allah. Zafin wa'azinka akan mumbari ran Juma'a, Lallashinka a radiyo ko a talabijin, lallashinka gurin tara mutane ka yi wa'azi ko ka yi zafi, a'a, ka yi hankali, ka bi mutane a hankali, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kira shi nilta lahum. Allah ya sa Muhammadu kai mai tausayawa ne ga mutane, bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi na cewa yassiru wa la tu'asiru, bashiru wa la tunafiru. Gashi aban a gaban mu, ga Ramadani yana kusa da mu. Allah a canza wa'azi, mai ta kiran mutane zuwa ga rahamar Allah, mu tsoratar da su azabar Allah. Ubangiji da ya halice ka, fasawwaka fa'adalaka ko fa'adalaka fa'adalaka, yi maka ƙiran nan ba sha a rakka baka, inda ya ɗora maka ido a nan da nan, ba wanda ya sai ce ina ma ido a nan yake da nan. Ya kyautata maka hanci, ya kyautata maka bakinka ba irin na kare ko doki ba, ya kyautata ma kunnenka ba irin na zomo ba, ya yi maka abin da yake so, ma sha a raka baka. Uwa, istighfari ne a gabanmu, ba mu da kirki, muna cutar kawunanmu da yawa. To wane ne abokin zamana a kabari? A nan ina da abokin zama, uwa da uba, malamina mai shirya da ni, matata abokiyar zamana. Idan na rabu da ita, waye abokin zamana? Kabari. Da me na je kabarin? Ka kama hanya suka tafi Abuja ko Lagos ko ka tafi Ingila ko Amerika, baka da guziri? Wajen wa za ka? Ka yi biza, kana sauka Amerika, aka ce wani hotel ko ina ne masauki, aka ce ma ka san kuɗin mota, ka ce ai ba da kuɗi, ba su ɗauke ka ba. Waye abokin zamana a kabari? Da kamata ya shugabannin nan na yanzu, wallahi a dinga sa hoton kabari ƙato, a dinga sawa ofishin kowa, a sa kabari ƙato a ofishin kowa, a yi babba, a rubuta ma a sama sun ma'amata hu fa a kabarahu. Daga gefe a ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. Ba ai kana sallah nan a sa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. Ai wata kalanda katuwa kowane ofishin musulmi a sa ga hoton kabari, ga ayat Qur'ani, summa amatahu fa qabarahu. Sannan a sa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. In ya fito yana zama ofis, kafin ya shirga ƙarya ko ya yi zamba, ya kalli kabari ya san zashi. Mu canza salo. To in an sa ka a kabari, lokacin da mutane suke juyawa, wallahi kana jin motsin takalman mutanen. Idan ana wa ‘ya'yanka gaisuwa ko mahaifinka ko abokanka, ana cewa Allah ya ji kansa, Allah ya markaza, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa kaza, wallahi kana ji. In ka san muryar ɗanka ko babanka, ka san shi ne, ko mijinki ko matarka. Ana tafiya ana barinka, ƙasa za ta buɗe, kaga wasu bayin Allah sun shigo maka. Me a gabanka? In anan kana wasa da sunan Allah da sunan Annabi, kana wasa da ‘yan uwanka muminai, kana wasa da Alƙur'ani da sunnar Annabi, to wannan ya rage naka. Sunna kuma sunna ta haƙiƙa, ba sunna kasuwanci ba, sunna ta haƙiƙa, ba kuma sunna zamba ba. A'a, Allah ya ga cewa kai ɗin nan kai ne, kuma ka mai da shi shi ne. Kaga ƙasa tana buɗewa, Nakiri ne da Munkar tambaye ka za su yi Annabi Muhammadu, addininka, annabinka. In aka yi dace ka san manzan Allah, to ka san Allah. Mani ɗiyar rasul faƙaɗa ba Allah.
In dai ka san manzon Allah, to ka san Allah, domin ta hannunsa ne, shi ne wakilin Allah. Sai su nuna ma wata hanya, ka ga wuta, hankalin kai tashi, ce ba gidanka ba ne, da baka bi Allah ba can za ka tafi. Su nuna maka ni'imar Allah, aljanna, ka yi murmushi, ce a ƙarasa da ce a'a, da saura, sai alƙiyama ta tsaya. To sai wani kyakkyawan abu ya zo gare ka, kana kabarin, kar ka ga wai kana cikin ɗan wannan ramin kunci, a'a, ai ka rabu da awa 1, awa 2, minti 5, minti 6, ka komo wani babban lokaci. Allahu akbar. Saboda haka yan uwa, mai tanadi, mai tanadi, kaga wani kyakkyawan abu ya zo maka, cewa ne kai ce a ai baka san da bai ce ina so in san ka ko dan na ga albishir a fuskarka. A yaya zai zo? Wallahi wallahi ban sani ba wallahi. Yace ani ne kyawawan ayyukanka na duniya, zan zauna tare da kai ila yawmil qiyamati, ina ɗauke ma kewa. Wanda ya mutu da yadda ransa ya ga dama, zalunci zaluncenka, cututtukanka, miyagun abubuwanka, ka shiga kabari, a tambaye ka Allah, manzo Allah, ka ce hahin, ban sani ba. Gashi a duniya ko an maka, an maka, an yi maka ki ce bawa na yi ƙarya, ku buge shi. Kabarin ka ya kama wuta. Da za a je a buɗe, za a same ka yadda aka sa ka, kai ka san yadda kake cikin wutar. Ai gangar jikin ba ita bace, da gangar jikin ne kai, ai da an barka a gida, ai da ma ran shi ne kai, da babu shi kenan. Buhun shinkafa, ai alhairin shinkafa ya samu ake kiransa buhun shinkafa. In a zazzage shinkafar sunansa buhu, amma ba na shinkafa ba, sai dai ya ɗan samu albarkar shinkafar, a ci ai buhun shinkafar da aka zazzage ce. To ranka da kake haka shi ne kai, babu shi e babu kai. Sai Allah ya haɗa ka da wannan mugun aikinka, ya zo maka ce wane ne, ce baka san da ni ne, ce ba na so in san ka, ba na so in san ka, ya ce ka san ni kuwa, ni ne mugun aikinka. Shi Ubangiji kar a tashi alƙiyama, saboda kana ganin in alƙiyama ta tsaya bala'in ya fi wannan, ka zauna cikin ƙunci da wahala da azaba, ba kuma ranar tashi. Uwa na koro mana wannan ne, Sha'aban ina kusa da mu, Ramadan yana mana sallama. Watanni ne masu alkhairi, masu albarka. Kowa ya tsaya, balil insana ala nafsihi basira. Kowa ya tsaya ya zauna, in ka koma gida, ka ci abinci ka gama, ka ɗau alƙalami da takarda. Daga yau da safe zuwa yanzu da na dawo gida, mai na yi na alheri, mai na yi na sharri? Kai wa kanka hisabi a yau, to irinsa Allah zai maka. Zikirinka ya fi yawa, tasbihinka ya fi yawa, salati ga annabi ya fi yawa, karatunka na alƙur'ani ya fi yawa, a jafa'i da abubuwanka na sabo ya fi yawa, to irinsa Allah zai maka. Kuma wallahi kar ka ga duniya ta yi maka aka, kai shugaba ne, kai gwamna ne, kai minista ne, kai sarki ne, kai malami ne, ana binka, kai mai kuɗi ne, kai mai wani kamfani, ana binka. Wayo, kana mutuwa kana kabari, wallahi profesanka ka bashi a duniya, dokta ka bashi a duniya, Janar ɗinka da CP ɗinka ka basu a duniya, sarki, hakimi, dagaci, mai unguwa, duk ka basu a duniya. Ba za a ce mai unguwa maraba ba, Excellency maraba a kabari, ranka ya daɗe maraba a kabari, janar a kabari, malam a kabari, gwani a kabari, a halifa ne a kabari. A wallahi illa man atallaha bi qalbin salim. Da gana ɗaga min hannu, wataƙila karatun yayi zafi. Sai mako na gaban Allah ya kai mu. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imani. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Jama'a, mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu da al'ummar mu da jihohin mu. Ka kiyaye mana sharrin yan tada ƙayar baya gida da waje. Ka zaunar da mu lafiya. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.